Ya naɗa sabon kwamishina da wasu sabbin mukamai. Ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa ta dakatar da shugabanta kan furta kalamai ba da yawunta ba. Majalisar Dattawan ƙasar nan ta sahalewa Shugaba Tinubu karɓo rancen naira tiriliyan 1.77 daga ƙetare. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Majalisar Wakilan Najeriya ta ce a ƙayyade jarin naira biliyan 500 ga kamfanonin rarraba lantarki. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, an naɗa Janar Abdullahi Maiga a matsayin sabon Firaministan Mali. A labaran wasanni kuwa, ɗan wasan Leicester Fatau zai yi jinya zuwa ƙarshen kaka. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, sannan ku da sake saduwa da mu a labaran ZTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya aminta da naɗa Honorable Kasimu Sani Kaura a matsayin sabon kwamishina da wasu mukamai daban-daban guda 25. Sanarwar wadda sakataren gwamnatin jihar Malam Abubakar na Kwada ya fitar ta ƙara da cewa za a tura sunan wanda aka zaɓa ne a majalisar dokoki domin tantancewa. Haka kuma Dr. Dauda Lawal ya aminta da naɗa wasu 'yan asalin jihar su 25 masu ba da shawara da sakatarora da suka haɗa da Nura Sirajo a matsayin mai ba da shawara na musamman a fannin ci gaban al'umma, da Aliyu Adamu Barmu mai ba da shawara akan cimma muradan ƙarni da sauransu. Gwamnatin jihar Kano ta miƙa mutanen nan guda 76, ciki har da ƙananan yara fiye da 20 da Shugaba Tinubu ya yi wa afuwa bayan kotu ta same su da laifin yi wa ƙasa cin amana bisa ɗaga tutar Rasha da suka yi a lokacin zanga-zangar matsin rayuwa ta watan Agustan shekarar 2024. Gwamnatin dai ta hannanta mutanen ga iyalansu bayan karɓar su daga hannun mataimakin shugaban ƙasar nan Kashim Shettima a ranar 5 ga watan Nuwamba fiye da makonni 2. Gwamnatin jihar Kano dai ta yi alƙawarin ɗaukar nauyin karatun mutanen 75 tare da ba su jari domin samar musu da madogara. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya zama na farko da ya ɗauki irin wannan mataki bayan an hannunta yaran ga iyayensu. Barista Nuhu Hamza Ɗantani shine lauyan da ya jagoranci tawagar lauyoyin da suka tsaya wa yaran. Ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa, wato Arewa Consultative Forum, ta ce ta dakatar da shugaban majalisar ƙolinta Mamman Mike Usman dangane da wasu kalamai da aka alakanta da shugaban a wani taron ta da ta yi a ranar Laraba a Kaduna. A wata sanarwar da ƙungiyar ta fitar, ta musanta wasu bayanai da ke yawo cewa sun bayyana goyon bayan fito da ɗan takarar shugaban ƙasa daga yankin Arewa a zaɓen shekarar 2027. Cikin sanarwar da ƙungiyar ta fitar ta hannun shugaba da sakataren cibiyarta ta amintattu Alhaji Bashir Muhammad Alhatu da Alhaji Murtala Aliyu Wazirin Dutse, ta ce Mr. Usman ya yi wannan kalamai ne ba da yawunta ba. Sanarwar ta ce Mr. Usman ya yi furucin ne ba tare da tuntuɓa ko neman shawarwarin sauran jigajiganta ba, saboda haka ra'ayinsa ne ya faɗa amma ba da yawunta ba. Sai dai ƙungiyar ta kuma ce yankin na Arewa na fama da ƙangin talauci da matsalar tsaro da rashin ilimi, inda ta bayyana cewa gundarin matsalar yankin na hannun 'yan Arewa. Majalisar Dattawa ta amincewa Shugaba Bola Tinubu ya ranto naira tiriliyan 1.77, wato kimanin dala biliyan 2.2 daga ƙetare. Matakin dai ya biyo bayan nazarin tare da amincewa da rahoton kwamitin majalisar kan basussukan cikin gida da waje, wanda Sanata Aliyu Wamakko da ke wakiltar Sokoto ta Arewa ya jagoranta. A ranar Talatar da ta gabata ce Shugaba Tinubu ya aikewa Majalisar Dokokin Tarayya wasiƙar neman sahalewa ya ranto bashin naira tiriliyan 1.77 a matsayin sabon tsarin rancen aiwatar da dokar kasafin kuɗin bana. Wasiƙar shugaban ta ce za a yi amfani da rancen wajen cike giɓin naira tiriliyan 9.7 da ke cikin kasafin kuɗin na bana. Haka kuma Shugaba Tinubu ya aike da matsakaicin kasafin da za a kashe tsakanin shekarar 2025 zuwa 2027 ga majalisar, tare da ƙudurin neman yin garan bawul ga shirin tallafawa al'ummar ƙasar da nufin mayar da kuɗin bayanan 'yan ƙasa ya zama abin da gwamnatin tarayya za ta riƙa amfani da shi wajen aiwatar da shirye-shiryenta na ba da tallafi. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa,
Snow Music Studio.
Majalisar Wakilan Najeriya ta bayar da shawarar ƙayyade naira biliyan 500 A matsayin jari mafi ƙanƙanta da kamfanoni 11 da ke rarraba wutar lantarki na ƙasar, wato discos, za su mallaka muddin suna son ci gaba da gudanar da wannan harka. Hakan ya biyo bayan damuwar da ake ta nunawa cewa kamfanonin rarraba wutar lantarkin suna fama da ƙarancin kuɗin aiwatar da ayyukansu yadda kwalliya za ta biya kuɗin sabulu har a ci ribar da ta kamata. 'Yan Majalisar Wakilan Najeriya suna ganin matuƙar ba ƙara yawan jarin kamfanonin raba wutar lantarkin aka yi ba, to ba za su iya ci gaba da gudanar da ayyukansu yadda ya kamata ba. Haka kuma Majalisar Wakilan ta yi watsi da ƙudurin dokar da ke neman mayar da wa'adin shugaban ƙasa da gwamnoni shekara 6. Majalisar, wadda ta ɗauki matakin ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata akan dokar wadda Honorable Ikenga Imo Ikenga Ugochinyere da wasu takwarorinsa 33 suka gabatar. Wasu daga cikin tanade-tanaden ƙudurin da aka yi watsi da shi sun haɗa da neman a riƙa gudanar da dukkan zaɓuka a rana guda a Najeriya. Bayan Ugochinyere ya gabatar da ƙudurin domin karatu na biyu ne shugaban majalisar Tajudeen Abbas ya nemi jin ra'ayoyin mambobi, inda masu adawa da shi suka yi rinjaye. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban mulkin soji na ƙasar Mali ya sanar da naɗa na hannun damar shi Janar Abdullahi Maiga a matsayin sabon firaministan ƙasar, kwana ɗaya bayan ya cire Choguel Kokalla Maiga daga muƙamin. An cire tsohon firaministan ne daga muƙamin bayan ya bayyana rashin jin daɗinsa kan yadda mulkin soji a ƙasar ya ɗauki dogon lokaci ba tare da an koma mulkin farar hula ba, da rashin bayyana yadda ake tafiyar da gwamnati, da ware shi a harkokin gudanar da gwamnatin. An sanar da naɗa Janar Abdullahi Maiga ne a ranar a wata sanarwa da sakatare janar na gwamnatin ƙasar ya bayyana a tashar talabijin ƙasar. Maiga, wanda bai daɗe da samun muƙamin janar ba, ya kasance kakakin gwamnati kuma ya taɓa riƙe mukami na wucin gadi a shekarar 2022 lokacin wanda aka cire yake rashin lafiya. Janar Maiga baya cikin sojojin da suka yi juyin mulki a shekarar 2020, amma daga bisani ya shiga cikinsu. A labaran wasanni kuwa, kocin Leicester City Steve Cooper ya sanar da cewa ɗan wasan ƙungiyar na gefe Abdul Fatawu zai yi jinya zuwa ƙarshen kakar wasanni ta bana saboda raunin da ya ji a gwiwarsa. Dan wasan mai shekara 20 ya yi raunin ne a lokacin da yake yi wa Ghana wasa a wasan da suka yi da Angola yayin da ake wasannin ƙarshe. Kocin Leicester City, wanda zai karɓi bakuncin Chelsea a Premier a ranar Asabar mai zuwa, ya ce babu daɗi abin mummunan rauni ya ji a gwiwarsa da ba zai bar shi ci gaba da buga wasanni ba har zuwa ƙarshen kakar nan. Fatawu ya taimaka wa Fox wajen dawowa Premier, kuma zuwa yanzu ya buga mata wasa 11 a wannan kaka. Shi ya fafata wa Leicester gwiwa a nasarar da ta samu kan Southampton a ranar 21 ga watan Oktoba lokacin da suka farke 2-0 da aka ci su suka tashi 2-3. To masu kallon mu, duka duka ƙarshen labaran kenan na gidan talabijin na jihar Zamfara, amma kafin na salama da ku ga bitar muhimman kanin labaran. Gwamnan jihar Zamfara ya naɗa sabon kwamishina da wasu sabbin mukamai. Ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa ta dakatar da shugabanta kan furta kalamai ba da yawunta ba. Majalisar Dattawan ƙasar nan ta sahalewa shugaba Tinubu karɓo rancen naira tiriliyan 1.77 daga ƙetare. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Majalisar Wakilan Najeriya ta ce a ƙayyade jarin naira biliyan 500 ga kamfanonin rarraba lantarki. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, an naɗa Janar Abdullahi Maiga a matsayin sabon Firaministan Mali. A labaran wasanni kuwa, ɗan wasan Leicester Fatawu zai yi jinya zuwa ƙarshen kaka. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya mu kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku.